Musu alqur'ani, ana karanta musu hadisan manzon Allah, amma la yakaduna yafqahuna, ba sa ma kun su fahimci abubuwa da ake karanta musu. Me yasa?
ما أصابك من حسنة فمن الله.
Abin da ya same ka na alkhairi, to wannan daga Allah ne.
وما أصابك من سيئة فمن نفسك.
Kuma duk abin da ya same ka na sharri, fa min nafsika, daga kanka ne. Atatka haythu tarakta amrullahi, domin ka ki bin umarnin Allah ne Allah ya kawo maka wannan.
وأرسلناك للناس رسولا.
Manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa arsalnaka, mun aiko ka, linnasi, ga mutane, rasula, don ka zama manzo gare su.
وكفى بالله شهيدا.
Kuma ya zama mai shaida ala risala ta bisa ga manzanci ka cewa kai manzon sa ne ko da
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Sai rasula, wanda ya manzon Allah biyayya, faqad ata Allah, hakika yawa Allah biyayya ne.
ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Wanda ya kawo da kai kuma ya bijire, ya kiwa Allah, ya kiwa manzon Allah biyayya, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, kuma ai kuka don ka zama mai tsaro ga ayyukan su ba ruwanka, kai dai kai wa'azi kawai naka kenan.
ويقولون طاعة.
Sai ka ji suna cewa a da'a kawai muke so mu yanzu. Da an tara mutane ta ce abin da ake so mu yanzu jama'a, wato ayi da'a, a dawo ayi da'a. A sai da'a nan ba suna nufin ayi wa Allah da'a ba ne ko ayi wa manzon Allah da'a, ayi musu da'a suke so.
فإذا برزوا من عندك.
Wa yaquluna da'a, suna cewa ai da'a, wato mu masu biyayya ne, za mu yi biyayya. Na'am.
فإذا برزوا من عندك.
Bayan da suka bar wajenka, suka tashi daga inda kake, kara jami'in da suka fita daga wajenka.
بيت طائفة منهم غير الذي تقول.
Bayata ta fata minhu, sai wasu jama'a daga cikin su sai su wato sai su kwana da gairar ladhi taqul, wato ba akan abin da suke faɗa musu ba. Na'am.
والله يكتب ما يبيتون.
Wa yaquluna, suna faɗin, ay almunafiquna, munafiqai, idza ja'uka, suna suka zo wajenka, suna cewa amruna ta, al'amarin mu duka, wato mu da'a ne laka gare ka, mu muna ma biyayya ne. Shine Allah ce fa idza barazu min indika, sanda suka fita daga wajenka kuma, bayata ta'ifatu minhum ghayra alladhi taqul, wato sai wasu jama'a daga cikin su kuma sai su doge akan wata magana wacce ba kai kake faɗi ba.
والله يكتب ما يبيتون.
Ubangiji yana umarni a rubuta irin abin da suke kwana da shi wani sabawa manzon Allah, alhali da baki sun ce ko sun yi da'a.
Haka ne. فأعرض عنهم وتوكل على الله.
Wannan mutane ko da kaga suna ma kulle kulle za su ma sharri don kana kira zuwa ga addini, fa ardu anhum, ka kai da kai gaban su, kai kaman ba gansu ba. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah kawai.
وكفى بالله وكيلا.
Sai zan mai wakili, wato wanda zaka jingina al'amuransa gare ka, al'amuranka gare shi kenan.
أفلا يتدبرون القرآن.
To ga wani mu'jiza kuma ta alqur'ani. Wannan littafin alqur'ani wato ba Muhammad ya rubuta shi ba. Shine Allah ke cewa afala tadabbaruna alqur'an, shin mutane ba za su lura ba da wannan littafin alqur'ani, ba za su yi tadabbur ba, wato su lura da wannan littafin alqur'ani ba, wa ma fihi min al-ma'ani, da abubuwa da ke cikin sa na wato ma'anoni. Walau kana
ولو كان من عند غير الله.
Ka ce wannan littafin alqur'ani wato daga wajen wani Allah yake, ba daga Allah ba, da maganan wani Allah ne littafin alqur'ani nan, ba maganan Allah ba.
لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Wallahi da sun tada ikhtilafan, wato saɓani, fi cikin alqur'ani nan, kafira mai yawa, da an samu maganganu, wani a faɗi wannan magana a warware nan, a faɗi wannan magana a warware nan, domin magana an ba ta Allah ba haka take.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Idan wani al'amari ya zo musu, wato na ainihin, wa idza ja'ahum amrun min al-amni, kai a lokaci yayi 11 ko 11, mai addu'a haka mu ci gaba kaɗan. To mu je wa idza ja'ahum amrun min al-amni ko idan wani al'amari ya zo musu na aminci, suka ci nasara, aw da kafi, ko kuma suka wato ko kuma tsoro, aka karya, wato ba su ci nasara ba a wani wuri.
أذاعوا به.
Sai su riƙa watsa shi ga mutane domin a rawa na musulmi. Da an je wani wuri, wato ko da kalmar Allah, ko an je wa'azi ba ci nasara ba, aka wato musulmi suka sha wahala a wajen, da an dawo su munafikan suna nan a gida ba su fita ba, a za'u bi, sai su ta watsa magana cikin gari, kai ai wuri kaza ba kyau, kaza da kaza, suna faɗan wannan magana don su raura na sauran musulmi ne.
ولو ردوا إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم.
To irin wannan magana da kaji kai saurin watsawa, sai ka tabbatar da gaskiyan abin. Walau rudu, da sun mai da shi, ila rasul, zuwa ga manzon Allah, wa ila ulul amri minhum, da kuma zuwa ma'abuta al'amari, wato umarni daga cikin su.
لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
La'allimahu alladhina yastanbi masu bincike game da wannan al'amarin da sun san hakikanin abin yadda yake.
ولولا فضل الله عليكم.
Ba don falalan Allah ba gare ku, ya ku jama'a.
ورحمته.
Ba don rahaman Allah ba gare ku.
لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Shaitan, da kun bi shaitan gaba ɗayan ku, illa qalila, sai yan jama'a kaɗan ne kurin ba za su bi shaitan ba.
فقاتل في سبيل الله.
Kai yaƙi don daga kalman Allah.
لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين.
In ki fita Faqatil, kai kan yaƙi fiya Muhammad, fi sabilillah, don cikin hanyar Allah. La tukallaf illa nafsaka, ba wajabta ba kallafa ma ka tafi yaƙin da kowa ba sai kanka kurun aka kallafa ma ka je yaƙin dole. Wa harbil mu'minina, kuma ka kwadatar da mu'minai cewa yaƙin nan akwai lada ciki, akwai kaza da kaza da kaza da kaza. Na'am.
عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا.
Ubangiji ana fatar an ya kufa basar lazina kafaru, ya wato dirka ki ainihin yaƙin waɗanda suka kafirta.
والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Tsananin ainihin wato hukuba ne ga wallahu ashaddu ba'san, Ubangiji ainihin mai tsananin wato hukuba ne gare shi, wa ashaddu tankila, kuma mai tsananin azabtarwa ne minhum gare su. Fa qala sallallahu alaihi wa sallama: wallazi nafsi bi yadihi la akhrijanna walau wahdi. Sai manzon Allah ya ce wallahi zan fita koda ni kadai ne.
من يشفع شفاعة حسنة
Wanda ya ceto ceto mai kyau
يكن له نصيب منها.
Lahu nasibu min ha, zai samu rabo min ha daga aikin da ya aikata na alkhairi. Wato idan kana shugaba, wani ya zo ma kai masa hanya don samun wani abu, sai kai masa hanyar nan don Allah ba tare da ya baka wani abu ba, to kana da lada ciki. Na'am.
ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها.
In kace sai ya baka wani abu, kai nawa ka ba Allah ya baka wannan matsayin? Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, wanda ya ceto kuma ceto mummuna, yakun lahu kiflu minha, ina da laifi cikin sa.
وكان الله على كل شيء مقيتا.
Kana Allahu ala kulli shay'in muqita, Ubangiji mai tsaro ne ga dukkan komi.
وإذا حييتم بتحية
Sai kuma ya gwada yadda ake gaisuwa a cikin musulunci. Idan mutum ya shigo ya sallama, ga yadda ake. In za ka shigo cikin jama'a, ga yadda za ka yi. Shine ya ce wai za ku yi tumbitayatin, idan aka gaishe ku da wata irin gaisuwa ta musulunci,
فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Ka an kira lakum, kamar a ce da ku assalamu alaikum. Idan aka faɗa muku haka, fa hayyu, to ku ansa mai gaishe ku nan bi ahsana minha, da gaisuwa da tafi assalamu alaikum nan. Bi an taqulu, ku ce, bi an taqulu lahu, ku ce da shi wa alaikumus salamu, au ko kuma ku ce da shi wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, aw rudduha, ko kuma ku mai da irin gaisuwa da aka yi muku. Bi an taqulu lahu, ku ce da shi kama kala, kamar yadda ya ce. In mutum ya zo ya ce assalamu alaikum, ko ka ce da shi assalamu alaikum, duk ɗaya ne.
إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Ya ce assalamu alaikum, ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, shine auru duwa ko kuma yadda ita kenan. Inna Allah, hakika Ubangiji, kana ala kulli shay'in hasiba, Ubangiji ya zama wato muhasiban, mai sakayya ne ga dukan komai. Fa yujazi alaihi, wato zai saka a kansa. Wa minhu raddu salami, daga cikin sakaya da za a yi wato akwai mai da sallama. Wa kusat wa qasat.